Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
Masu kambaman cewa ke da mijinki ɗaya ne, bayan ke kin san ba ɗaya ba ne, ba zubin ba ɗaya ba ne, shakalin ba ɗaya ba ne. Wani mai ɗan sahun nan na haya sai ya zo ya yi wa wani tuƙin ganganci yana motarsa mai ɗan kyau motarsa. Mutumin sai kawai ya yi gaba, da ya gaba shi ko sai ya bi shi mai ɗan sahun, saboda shi mai ɗan sahun sai yake tunanin ai shi aka ma zalunta. Sai je yana zagin sa, malam mu ne ma magana kai mana banza. Ya ce ina ka ga an taɓa faɗa da matsiyaci da mai arziki?
Gaskiya.
Ya ce kai fa a na haya kake ba naka ba.
Yawwa, ni ko nawa ne.
Ya ce ni ko mota ce tawa, ba wai don neman kuɗi ba, siya ne kawai don in hau in biya buƙata ta in more rayuwa. To wataran mace ba ta gane cewar idan aka ce gasar ta hawa bishiya ce, su kwaɗo babu su a ciki. Idan aka ce wasan na nutso ne a ruwa, tsuntsaye babu su a ciki. Kowanne da ranarsa, wata da rana suna yin haske a lokutansu. Wannan bai nuna rana ce mafi daraja akan wata ba, bai nuna wata ne mafi daraja akan rana ba. So da haka mace ta gane ita ba abokiyar comparative ba ne, muƙarana ba ce Anty Lami tsakaninta da namiji. Balantana har ta ga idan bata nuna masa iyakarsa ba, an yo ta kuma an wulaƙantar da ita. Har ta je tana haɗa ƙwanji da wanda ba abokin haɗa ƙwanjinta ba. Ki je ke da ke ba ƙwanji, shi ko da an halicce shi da ƙwanji, ki je ke kuma ki ce za ki gwada ƙwanji. Sai ki wahala, ki wahal da shi, ranki ya ɓaci, kuma ke ma ransa shi ma ya ɓaci, kuma rayuwarku ta gidan auren ta lalace, kuma al'umma ta shiga matsala. Ka gani? Saboda haka dole ne sai mun yi la'akari da wannan, sai mun yi la'akari da waɗannan abubuwan, su ne za su taimake mu yadda za mu fahimci, yadda mata masu albarka za a fahimci rayuwa. To wannan shine shi yasa wannan satin gaba ɗaya muka zaɓi mu tafi da shi a wannan shimfiɗar. Saboda idan muka fitar da matsayar tamu, muka kuma ja hankalin abokan tattaunawar tamu musamman mata da maza a ‘yan karere, to za mu fahimci ina ma shirin ya dosa, kuma kamar mun yi brushing up, an ɗan kuma motsa jam'iyya, an kuma fahimtar me yake ciki. To dangane da shi ma wannan, idan muka ɗauka tunda mun fito da muna son mu fito da mace ta fahimci menene, to mace yadda muka faɗa jiya faculty faculty ce, ɓangare ɓangare ne. A ko'ina kowane wannan Anty Lami endeavour, kowane ɓangare na rayuwa idan ka duba za ka ɗauko mace kuma za ka gane bambancinta da maza a bayyane. Akwai duka abubuwa da yawa. Yanzu ki ɗauka, idan mun ɗauka a ɓangare muka ce mace a matsayin uwa abu ne mai zaman kansa. Mace a matsayin abida mai bauta ko kamilalliya wani abu ne mai zaman kansa. Idan ka ɗauki mace a matsayin sirika wani abu ne mai zaman kansa. Idan ka ɗauki mace a matsayin haka nan, idan ka ɗauko matsayin mace a matsayin advisor mai ba da shawara, wani rayuwa ce daban. Haka nan idan ka ɗauko mace a matsayin mai kuɗi, wata rayuwa ce daban. Haka nan idan ka ɗauko mace a matsayin talaka, wata rayuwa ce daban. Haka nan idan ka ɗauko matsayin mace a matsayin dattijuwa, me kin gane, wata duniya ce daban. So kawai abin da ya rage mana, haka nan idan ka ɗauko mace a matsayin matashiya budurwa, wata duniya ce guda. Bari mu ɗan kalli wasu ɓangarorin na macen. Bari mu ɗan kalli wata ɓangarori a mace a wasu guraren. Yanzu idan muka ɗauki mace a matsayin budurwa, Allah subhanahu wa ta'ala da su wane ne ya ce zai ado a cikin aljanna? Hurul ayin ka amsalul lu'lu'ul maknun. Akwai Anty Lami, ko da su kansu mata kan ka zo kan maza.
Wataran idan aka samu mata matasa, to ko a rayuwarmu ta yau da gobe, Anty Lami, da suwa ake decoration? Kanti akwai mutumin da ya taɓa gaya min, wani dakta ne mai abin dariya. Ya ce wallahi ya je wani kanti zai tambayi kuɗin wani kaya, ba niyyar siya, ya ce sai da ya sai na 16,000.
Saboda mace ce a gurin.
Mace ce a gurin.
To yanzu dai kana kallon taya fa. Tayar mota sai a saka hoton mace da taya. Me ya haɗa mace da taya?
Decoration. A gaya miki muhimmancinta ne.
Shi ne.
Su da suke amfani da shi ba daidai ba.
Da su, Eh, shi ne.
Wanda mu addininmu na Musulunci wannan muhimmancin yake ɓoyewa, saboda duk inda ta shiga sai ta ƙawata abin.
Kai. Sosai.
Duk a inda ka sa mace sai ka ƙawata abin. Shi yasa Allah ya ɗaukaka darajarta, aka ce to ba tunda kamar gwal ne, Anty Lami, mutum ya zo ya ce kuma zai ɗaura shi a ƙafa, ko zai ɗaura dokinsa gwal yana ja a ƙafa, ko zai zo ya menene abincin abinci da cokula da waye na gwal. Shari'a ta ce kada ka yi saboda kimarsa.
Kada ka yi.
To wannan fa to tell you matsayin mace a ko'ina kenan. Duk kamfanin da ka sani, mace ta yi karatu ko ba ta yi karatu ba, ta san me ake tallan ko ba ta sani ba, tana da rawar taka. Kawai ado ce ita kanta yanzu mace a matsayinta na budurwa. Ado ne, wani abu ne da yake sa nishaɗi da jin daɗi. Wani dattijo muna zaune yake gaya min, ya ce har gobe in na gaya masa maganar nan, Anty Lami, sai dariyar ƙoshi. ‘Yan yara ne suka zo, matasa makaranta suka zo ana sai suka zauna a wani ofis, za suna da uzuri, sai suka zauna suna hira. Shi ne fa da ya ji hirar ya yi dariya. Ta ce ɗaya ta kalli ɗayan ta ce, wallahi malam muka je aka sha mana kiɗa muka tiki rawa muka ya ce ina ya ce yanzu wannan a ce ka auri ƙawarsu su je gidanka su ta wannan shirman, ya ce yaushe za ka zauna ba lafiya?
Allah sarki. Tita sosai.
Ya ce ai dai hawan jini. To mace a matsayi na farko kenan. A matsayinta na budurwa kaɗai mace ado ce. Na biyu, mu ɗauki mace a matsayinta na yarinya. Anty Lami, matsayinta na yarinya kuma ko ita ce madubi ce. Uwarta da uban da komai ita ake kalla a ji daɗi a gidan. Ita ce magwajin samunsu da arzikinsu. Ita za a siyo wa kaza a decorating, a siyo duk son ka da ɗanka namiji kaya uku huɗu za ka siyo mai. In ka siyo hula da riga da wando sai takalmi. In kana son burge shi ka siyo masa ɗan gilas da agogo. Ita kwa tsakanin ribon, ledar wanke-wanke, ɗaure-ɗaure, ɗan kunne, hudar hanci, hoda, zobe.
Ɗaure-ɗaure. Ɗan zoben nan duk dai takalminsu ma ya fita daban.
Wallahi ita ce gurin kallon kuɗinku a matsayinta na yarinya. Ita ce duk gidan da kika je da yara mata 'yan ƙanana, ki duba wayar 'yan gidan. Kan ki ga hoton ɗin namiji guda ɗaya, kin ga na mace guda 10.
Da 'yan matan.
Decoration tana ƙarama. Ita ce farin ciki, ita ake tunowa, ita ake wa tanadi. Sannan ki ɗauko mace a matsayinta na matar aure. Ita kaɗai ce take mai da mutum ya zama mutum. Ita ce take mai da gida ya zama gida, gidan da ba mace kango ne. Ba fa nata ɗaya. Kuma wallahi idan kai ne sarkin Zazzau, idan ka je ƙauyen ƙarshen ƙauye ka ɗauko mace, wannan macen ce za ta sa gidanka ya zama ba kango ba. Duk sarautarka, duk kuɗinka, duk ɗaukakarka, gidanka sunansa kango ko gidan guest house za a ce masa idan ba matar aure. Kuma duk wacce ta je gidan nan ta yi awa ɗaya, ko dala'ilu kuka kai yini kuna karanta da zargi a tsakaninku.
Ƙwarai.
Amma idan da matar aure kowace ce ta shiga, za ta fito cikin aminci. Ki jibi matsayi nake gaya miki yadda a gurare daban-daban.
Ƙwarai, Allah ya sa mata su fahimci kimarsu da darajarsu da ake bayyanawa a nan.
Yanzu ki to ita ce fa, shi yasa Allah ya siffanta ta da riga, ya ce hunna libasun lakum wa antum liba, ita sutura ce ga namiji. Wallahi na Anty Lami, mun ban maganar gida yanzu, a kaso na biyu nake ɗauko mace na huɗu kai. Duk darajar mutum ya gama zance, Anty Lami, ɗan shekara 40 ko 50 a ce bai da aure. Wallahi azimu zancensa daga 100 ya sauko 30.
30.
Ya yi losing ɗin 70 na daraja. Ya yi losing ɗin 70 na daraja. Darajar abin, darajar zancensa da kimarsa da mutuncinsa da kika kalla, da kimarsa da mutuncinsa da aka kalla, wallahi Anty Lami ya rasa 90, ya rasa 70%. Simply because kawai an ce bai da aure. To inda darajar za ta ɗan sauko in an yi sa'a sai a ce ai ya taɓa aure.
Amma matar ce wallahi ta mutu, sai a ce Allah sarki, amma ya kasa ƙara wani auren har yanzu. To amma da an ce bai taɓa aure ba, za ki ji an fara cewa to lafiya? Lafiya? Wannan me yake faruwa? Shikenan wai fa ya tashi daga mutum. Laraba suna karin magana suke cewa wai lisanul fata nisfun wa nisfun fu'aduhu wa ma yabqa illa suratul lam. Wai ai mutum rabinsa zuciya ne, ragowar rabin kuma harshensa ne. Da ya magana sai mutuncinsa ya ɗaukaka ko ya rushe. To ita.